Ina so in sanar da 'yan makaranta wani abu. Akwai abu wanda za mu yi na tambayoyi da amsoshi. Ku sa a ranku cewa tun daga farkon taron nan har zuwa abin da za mu yi na ƙarshe, za mu iya tambaya a cikin shi. Tun daga abin da muka fara ciki har zuwa abin da za mu gama na ƙarshe, za mu iya tambaya a cikin shi. Yanzu zan kira shugaban wannan gida, Malam Musa Muhammad Kangiwa, domin ya jawabin maraba daga bakinmu. Malam Musa, bismillah.
Assalamu alaikum. Mai girma chairman ko kuma uban taro, babban darakta na ma'aikatar tarihi gargajiya na jihar Katsina, uban ƙasa Alhaji Haruna Alhassan, Sarkin Zangon Katsina, babban bako na musamman, Sarkin Nufawan Katsina, wakilin magajin gari, darakta na Quality Assurance Zonal Office Katsina, Education Secretary,
Na kwana.
Commandant Civil Defense, Commandant NDLEA, shugabannin manyan makarantu da firamare, sauran baƙi, 'yan jaridu da ɗalibai, a madadin ma'aikatan ma'aikatar samarwa, ajewa da kuma nuna kayan tarihi ta ƙasa da ke nan Katsina, mune muku maraba da zuwa wannan ƙasaitaccen taro.
Aiki la yake.
Muna roƙon Allah, kamar yadda aka zo lafiya, Allah ya sa mu tashi lafiya. Mun gode, Allah saka da alheri.
Jawabi kenan daga shugaban gidan tarihi na ƙasa da yake wannan gari na Katsina, Malam Musa Muhammad Kangiwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai abu na gaba wanda za mu kira babanmu, baban wannan taro, wato Sarkin Zangon Katsina kuma tsohon malamin makaranta. Na tabbata za mu ji abubuwa waɗanda za su amfane mu sosai daga gare shi, inda yau wata rana ce ta tarihi. Ila to sai dai abin da aka ji daga bakin shi ɗin.
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shugaban taro, wanda shine darakta na tarihi da al'adunmu na Hausa na jihar Katsina, shugaban wannan gida mai albarka, samowa da tana da kayan tarihi na wannan jiha ta baki ɗaya mai albarka, babban aminu mu, ban cewa yaron mu na tare da mu, Sarkin Hawa, har saka da alheri kewano, manyan manyan baƙi su a da sauran wanda suka zo nan wurin, darakta higher quality, darakta LEA, sauran baƙi da ke nan, assalamu alaikum. Yau ranar tuna ce da tarihi. Duk a mutanen da ba su da tuna da tarihi, ba su da tarihi, ba su shiga mutane ba. Duk wanda ka gani, ko ƙabila ko mutum, dole yana da tarihi. Saboda haka yau rana ce tuna da tarihi, mu tuna da kanmu, mu tuna da irin abubuwan da suka auku, da wanda muka sani da wanda aka yi kafin mu. Irin wannan rana ce muke tunawa da baya, mu waiwaya mu ga abubuwan da aka yi na alheri wanda ya kawo wannan wuri. Wannan wuri kowa ya gan shi, makaranta ce wanda aka yi, wanda tsahin ɗaliban wannan makaranta suka riƙi Najeriya ta zama yadda take har ya zuwa yau.
Wannan gini ya shekara wajen 100, inda ba a kula da shi ba da bai kai yadda yake yanzu ba. Muna fatan irin abubuwan da ake na kula da irin waɗannan wurare na tarihi ya zama kowane lokaci gwamnati da kuma mu kanmu ya mu ya mu mu taimaka mu ga mun inganta irin waɗannan gine, irin wannan gine-gine, mu kuma tabbatar da cewa in mun zo mu kawo gudunmuwar mu ta kowace fanni. Alhamdulillah, ga hanyar lauyan nan ya shigo, shine tsohon darakta ko shugaban wannan wuri. Wani maka maraba, san da zuwa, san da zuwa. Alhamdulillah. To kun ga tarihi ya tabbata, ya zama da ma'aikaci ne, yanzu kuma ya zama tsohon ma'aikaci, ya zama tarihi. Saboda haka tarihi yana da amfani gare mu, kuma abu ne wanda ya kamata mu kula da shi. Kullum ina alfahari in ga 'yan kira wannan taro, za a ga Sarkin Nufawa ya zo, ba don komai ba saboda haɓaka al'adunsu na mutunci na tare da aka saba tare da shi. Muna fata irin wani mutunci da kake yi da shi shugaba, mutunci ne na alheri, Allah sa ka ci gaba da shi. Muna godiya. Ba ga wannan, ko yara matasa, ko ba ku gani cewa lalle manyan can da suka wuce sun yi abin kirki. Mune muku fata cewa yadda suka abin kirki, kuma ku yi koyi ku zama na kirki. An yi abubuwa da yawa. Wannan hukuma an yi ta aji tarihi, kuma tana aji tarihi. Muna fatan cewa Allah ya wuce wannan gida mai albarka. Ubangiji Allah ba shugabanni na kirki. Muna kira ga duk wanda wannan wuri, Allah ya mai da shi lafiya. Allah ya saka alheri. Na gode ƙwarai da gaske.
Shigo ciki.
Sarkin Zangon Katsina kenan, kuma sunan shi Sir J.A.J. Bannerman. Sir J.A.J. Bannerman ya zo da malamai daga Ingila. Cikin malaman nan da ya zo da su akwai irin su Sir Monk, akwai Sir Gerard Power. Sir Gerard Power shine malamin da ya fi kowane malami suna a tarihin wannan makarantar, saboda yana koya Turanci a lokacin kuma yana ƙoƙarin koyan Hausa. Shi yasa ya fi kowane malami shiga cikin ɗalibai. Idan kuka lissafa, yau wannan makarantar shekarar ta 100 da wata 2 da kwana 16 yau da buɗe ta. Amma da fara karatu makarantar, na ga muku shekarar 1921 ne, ranar da aka buɗe ta kuma ranar 5 ga watan March 1922. An buɗe makarantar nan da ɗalibai 50 kacal. Ɗaliban nan an ɗauko su ne domin a yaye su su zama malaman makaranta, saboda a lokacin a arewacin Najeriya kakaf ba mu da college, daga elementary school sai province school muke da shi. So wannan ita ce college ta farko a arewa. Idan aka ce arewa, ana nufin jihohi guda 19 har da Abuja. To a cikin jihohin nan, lokacin ba jihohi ba ne, lardi-lardi ake ce ma abin. An ɗauko ɗalibai aka kawo su nan wurin. Cikin ɗaliban nan da aka ɗauko, ba zan iya lissafa su ba duka yanzu saboda lokaci, amma wasu daga cikinsu akwai Isa Kaita, Wazirin Katsina, akwai Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, akwai Abubakar Tafawa Balewa, akwai Abubakar Imam, akwai Aliyu Makaman Bidda, akwai Zanna Bukar Ducirima, akwai Nuhu Bamalli. Wasu daga cikinsu kenan. Na gaya muku malaman makarantar nan dukansu Turawa ne. To amma maganan nan da gwamna janar na Najeriya lokacin ya yi cewa ku ƙyale su su yi addininsu da al'adarsu, yasa aka ɗauki malami biyu baƙar fata, wanda su ne malamai na farko da suka fara koyarwa a college. Malamai biyu da aka ɗauka su ne Malam Bello Kagara, Walin Katsina, sai Malam Umar Nagwamatse. Malam Bello Kagara shi yake koya musu Arabic da Islamic. Malam Umar Nagwamatse shi yake koya musu Hausa. Malamai biyu kenan baƙar fata da suka fara koyarwa a wannan makarantar. Sunan da aka buɗe makarantar da shi sunan shi Katsina Training College. Sunan da aka buɗe makarantar kenan, Katsina Training College, 1922. 1938 Aka ɗauki wannan makaranta daga nan inda take aka kai ta garin Kaduna, saboda Kaduna ta fi zama tsakiyar arewa. Aka canza mata suna daga Katsina Training College ta koma Kaduna Teachers Training College, 1938 kenan. Makarantar ta zauna a Kaduna har 1949. 1949 aka ɗauko makarantar daga Kaduna aka maido ta Zaria a matsayin Zaria Secondary School. 1952 aka canza wa makarantar suna ta zama Government College Zaria. 1972 aka canza wa makarantar suna ta zama Barewa College, wanda har yanzu ake kiranta da shi. Wannan ginin an kaddamar da shi a matsayin dukiya ta ƙasa wanda ake ce ma National Monument a shekarar 1959. Idan aka yi gini haka, ana nufin ba za a iya rushe shi ba, ba za a iya canza mashi halittar shi ba, sai abin da Allah yi, sai dai a ci gaba da gyara shi. Tun 1959 aka yi mashi wannan abin. Wannan gini ya dawo hannun gidan tarihi a shekarar 1987, lokacin da aka yi ma Katsina State. Idan aka lura, an yi amfani da ƙasa, laka, azaru, katsi, ciyawa da sauran kayan gini na al'adun gargajiya aka gina wannan gidan da shi. Bayan wannan makaranta ta tashi daga nan 1938, ba a bar wannan wurin haka nan ba, an ci gaba da ba makarantu shi suna yin amfani da shi: Katsina Middle School, Elementary School, ƙarshe dai Ƙofar Sauri Primary School wadda ta koma Ibrahim Shehu Shema Science, su suka yi amfani da shi daga ƙarshe wannan makarantar. Ita wannan makaranta yanzu tana matsayin gidan tarihi na ƙasa a nan. A nan inda muke ciki, nan ne azuzuwa da ofisoshi. Can tsallake kuma nan ne wurin kwana, nan suke kwana. Akwai wani rubutu da Sardauna ya yi, ya ce horon da ake ba su kamar horon soja ne, ba su fita sai ran Juma'a, sannan aka fita akwai lokacin dawowa, akwai tsarin doka da oda. Wannan shine takaitaccen tarihin wannan gida a taƙaice kenan. Wanda yake son a bashi da yawa zai iya dawowa wani lokaci shi kadai. Zaman da muke yi kenan nan wurin domin ba da wannan tarihi. Assalamu alaikum. Tarihin gidan nan kenan a taƙaice, da yadda makarantar ta yawo da sunan da take amfani da shi yanzu. A ƙarƙashin sahalewar ciyaman, zan roƙi ciyaman dama, duk da babu shi ciki. Ban sani ba yaran nan ko suna da tambayar da za su yi man, ɗaya, biyu zuwa uku, kafin mu je inda za mu shakata, mu bar malaman su su gana da su, saboda cikin abin nan da na faɗa za mu yi tambayoyinmu insha Allah. Zan ɗauki tambaya ɗaya, biyu zuwa uku daga ɗalibai kawai. Idan cikin abin da na faɗa akwai abin da kuke tambaya kan shi, ku tambaye ni. Idan kuma babu tambaya, za mu je abu na gaba. Akwai ɗaya, biyu, uku. Ya uku zan
My name is Zainab Abdullahi from Hussaini Academy. Kuna magana akan wannan gidan tarihi, and you say that two people, two teachers that opened, Black teachers that opened this school, and we need to know their names.
Black teachers. Okay. Next person. Okay. Faɗi sunanki sai ki gaya min tambayar da za a yi.
Ɗan tashi tsaye.
Yi sauri sauri.
Sunana Zainab Abdulfatahu daga GCK.
Ina tambaya ne akan da makarantar nan ta tashi daga nan aka maida ta Zaria. A ina ta dawo?
Ɓangaren firamare babu tambaya?
My name is Khadija. I am from GPP. My question is that who is the man that say allow them to practice their culture and religion?
Ta, na samu tambaya uku, ɗaya daga Ɗan Masani, ɗaya daga GCK. Shi ke da na gama uku ya isa. Ɗan Masani, the acts of the two first black teachers. Malamai biyu baƙaƙen fata da aka fara ɗauka, saboda na ce duk malaman makarantar nan Turawa ne. Malamai biyu baƙaƙen fata da aka fara ɗauka su ne Malam Bello Kagara, Walin Katsina. Lokaci idan aka ce Walin Katsina, ana nufin kamar alƙalin alƙalai kenan, saboda ya yi alƙalin garka, kana ya matsaye wali. Walin Katsina kamar alƙalin alƙalai, shi yake koya Arabic da Islamic, Malam Bello Kagara. Sai kuma Malam Umar na Gwamutse, daga Sokoto aka ɗauko shi, shi yake koya musu Hausa. Tambaya ta biyu, da makarantar nan ta tashi daga nan, ina ta je? Ta je ta dawo, ta je Zaria ta koma. Makarantar nan ta tashi daga nan 1938, ta tashi daga nan ta je Kaduna. 1949 ta tashi daga Kaduna ta koma Zaria. 1972 aka yi mata canjin suna na ƙarshe wanda ake kiranta Barewa College, har yanzu tana Zaria. Tambaya ta uku, wane ne ya ce a ƙyale su su yi addininsu da al'adarsu? Lokacin kaman shugaban ƙasa ne na lokacin, sunan shi Sir Hugh Clifford, daga Ingila yake, shi ma sojan Ingila ne, shine Sir Hugh Clifford. Ranka da ya isa haka nan. Yawwa. To, za mu ba malaman makaranta dama domin su ɗan ƙara abin ɗin ɗalibansu kan abubuwan nan da na faɗa. Kana kafin mu gama nishaɗantarwa, sai mu ba da tambayoyi da amsa domin samun wanda suka yi na ɗaya. Farko, kun shirya? To, za mu fara da ɗan culture.
Kana ji gaskiya fa ka burge sosai fa. Kana ji gaskiya fa ka burge sosai fa. Kana ji gaskiya fa ka burge sosai fa.
Mun gode, mun gode, mun gode. Za mu gabatar da Hajiya Laure mai
Gidan ba. Yau gidan tarihi za ni wasa. In ishe ka hayata lafiya lau. Zaki Shehu, ina barka da yamma. Allah sarkin zango, gani gaka. Yau sarki na Nufawa, gani gaka. Idan magana ƙofar soro ake. Yau irin Ismanu, irin na gwaggo, iyalin duka ina.
Masha Allah. Kaman ba ku ji daɗi ba, ba ku tafa mata ba. To, Hajiya Laure, mun gode. Haka nake so a sasu. To, yanzu zan gabatar da kashi na ƙarshe wurin na nishaɗarwa. Zan kira mutanen Ɗan Ƙwairo da shi da jama'a shi domin su taya mu bikin wannan rana. Amma Ɗan Ƙwairo, ga ƙalubale. Yau ranar tarihi muke yi, har yanzu ban ji wani ya kira ta ba cikin masu nishaɗantar da mu. Ranar tarihi ce muke yi, sai a gwada mu bajinta mu gani. Ga ƙalubale gare ka.
A ga mu rana tunawa da tarihi ta ƙasa, kowa ya ɗau himma.
Ga mu rana tunawa da tarihi a ƙasa, kowa ya ɗau himma.
Ga mu rana
tunawa da tarihi a ƙasa, kowa ya ɗau himma. Ga mu rana tunawa da tarihi.
Abinda ya wuce sai a tuno shi.
Ga mu rana tunawa da tarihi.
Abinda ya wuce sai a tuno shi.
Ga mu rana tunawa da tarihi ta ƙasa, kowa ya ɗau himma.
Ranar tunawa da tarihi ƙasa, tarihi akwai amfani, tarihi akwai inganci. Sarki duk da ya yi sarki, ya jajirce wata sarautarsa. Ya shi ya tura wanga harsashe, makaranta Katsina College, a kowa ya zo ya yi ta Sarki duk
dan ya ɗau kowa ya zo dan ya ya yi ta kowa ya zo dan ya ɗau a ƙasa, kowa ya ɗau. Ga mu rana tunawa da tarihi. Ga mu rana tunawa da tarihi. Ga mu rana tunawa da tarihi.
A Sardauna Bello da ya yi ilimi, wannan makaranta ce ya yi. To nan Katsina
Ya samu Katsina ya samu ilimi da ƙasa, kowa ya ɗau himma.
yanzu nan
Ga mu rana tunawa da tarihi.
Wannan makaranta tana da tarihi.
Muna wurin aiki ne, ana program. Inda nake aiki, gidan tarihi. Inda nake aiki, ina ofis. Da na tashi tun da safe muka tafi, kuma aiki nake yi, gashi coverage nake yi. Na'am?
Ga mu rana tunawa
Na gode sosai.
A Najeriya, a arewa baki ɗaya, ita ce ta farkon ginawa a ai Katsina College wanda ta yi. A kun san Katsina.
Ta ƙasa, kowa ya ɗau himma.
Yanzu arewa birni da ƙauyuka, ai ita ce makaranta farko. Sarki duk da ya sarauta sa, ya jajirce wurin mulki, shi ya arsasa harsashenta, ya yi ta da yanzu a yayi
kowa ya ɗau ta dan kowa ya ɗau ilimi na ƙasa, kowa ya ɗau ilimi.
A sarkin zango ma ya zo, ya zo tunawa
rana da tarihi.
Ya zo tunawa
rana da tarihi.
A sarkin Nufawa ma ya zo,
ya zo don tunawa da tarihi.
Ina Ibrahim na ɗan baba
ya zo don tunawa da tarihi.
Ina Ibrahim ɗan Muhammad ba
Ya zo don tunawa da tarihi.
A Malam Musa ma ya zo.
Ya zo don tunawa da tarihi.
Haji Rabi'u ma ya zo.
Ya zo don tunawa da tarihi.
Liman Kwamanda.
Daɗe ya wuce reni. A sarki ya wuce reni. Sarki ya wuce reni. Mazan jiran maza. Baba, kana da taimako. Yanzu Katsina duko duka mun dacen sarki. Duk wanda an ka cuta, sauriya ga sarki.
Zai an so masa haƙinsa.
In dai da gaskiya.
Zai an so masa haƙinsa.
In babu gaskiya.
Sai kuma an masa bulali. Sarki. Abdul Mumin
An taron sarakuna, sarakuna sun taru, to ni dai aure na.
Abdul Mumin Abba.
Ni dai aure na.
Abdul Mumin Abba.
Kabir kan Usmanu na Gwaggo.
Sarki wani ya fada.
Yara, ku zo ku raka ni.
Kwairo dole mu gaida.
Kowa ka bani aminai.
Kwairo dole mu gaida.
Ko magajin Audu.
Kaura na ya bahari.
Fasan sami na Korau.
Yadda kana ya bahari ne. Abdul Mumin Uban maza sadauki ba kai masa.
Dan Korau.
Masha Allah, ɗan gwamnati kenan da jama'a shi, mun gode. To, masha Allah, ɗan gwairo kenan da jama'a shi, wanda yanzu na tabbatar da makarantu sun gama shiryawa, za mu je.